Ta Annabi Musa alaihi salam. Allah maɗaukaki ya ce:
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Musa alaihi salam ya kasance yana gidan Fir'auna, kuma a wancan lokaci babu mutumin da ke da ƙarfi irin na Fir'auna. Saboda haka Fir'auna yana da dukiya, yana da ƙarfin mulki. Annabi Musa alaihi salam yana zama a gidan shi. Saboda haka babu wani daɗi wanda Annabi Musa bai jinsa a gidan Fir'auna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana Annabi Musa bai bar gidan Fir'auna ba sai da aka kai wannan gaba, lamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya isa mafi tsananinsa. Wannan kalmar mafi tsanani ta zo sau uku a cikin Alƙur'ani, ashuddahu. Wato abin da Allah Maɗaukaki yake ishara da shi a nan, shi mutum a lokacin da Allah Maɗaukaki ya halicce shi daga farkonsa har zuwa ƙarshen shi, wani lokaci ne mutum ya fi ƙarfi? Daga lokacin da aka haife ka har zuwa lokacin da kake mutuwa. Sai Allah Maɗaukaki ya ce akwai ainihin lokacin da ɗan adam ya fi ƙarfi, a shuddahu. To ashuddu ɗin nan yana zama ne daga balaga. Wannan ya taho ta bayanin al'imamu Malik rahimahullah, wanda al'imamu Shaukani ya kawo a tafsirinsa, yana Fathul Qadir, mujallar na 5, shafi na 22. Su'ila Malikun rahimahullah anil ashad, an tambaya al'imamu Malik, aka ce masa Allah Maɗaukaki ya ce al'ashaddu game da halittan ɗan adam, wani lokaci ne, wace shekara ne, wace shekara ce ake cewa ita ce mafi tsanani a halittan ɗan adam? Sai al'imamu Malik ya ce huwal hulmu, lokacin balaga. Wato da rayuwarka gaba ɗayanta daga farkonta har zuwa ƙarshe, akwai lokacin da ka fi ƙarfi, halittanka ta fi ƙarfi. Yaushe ne? Daga balaga ne. Don haka in ka dubi bayanin masana magabata za ka ga suna cewa al'ashaddu ma baina 18 ila 30 sana. Wani daga balagarsa Allah yake ba shi ƙarfi, wani kuma ba daidai balagan ba ne, yana ɗan matsawa, amma dai daga balaga ɗin har zuwa shekara 30, daidai wannan tsakani Allah Maɗaukaki yake gama ƙiran halitta na ɗan adam. Annabi Musa alaihi salam ya kai balaga. Wannan bayani na Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da bayanin da Allah ya yi game da Annabi Yusuf alaihi salam. In ka dubi suratu Yusuf, mun karanta a baya, aya ta 22, walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Haka kuma Allah ya faɗa game da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Yusuf shi ya fara kawo banu Isra'ila ƙasar Masar. Annabi Yusuf alaihi salam haka ya zauna a gidan ita wannan mata, wani daga cikin makusantan sarkin Misar a wancan lokaci. Annabi Yusuf alaihi salam yana wannan gida har dai Allah ya kawo lokacin da Annabi Yusuf shi ma wato ya kai balaga. Wannan yake gwada maka da Annabi Yusuf da Annabi Musa alaihi salam wato kusan farkon rayuwarsu ya ɗauki tsari guda. Allah Maɗaukaki ya yi magana game da abubuwa guda biyu ɗin nan, lamma balaga ashuddahu wastawa, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya isa mafi tsanani kuma ya daidaitu. Me ake nufi? Mun samu fassarar mafi tsanani shine lokacin da mutum ya balaga. Saboda haka lokacin da ya kamata a ce mutum ya yi amfani da ƙarfinsa daga balaga ne zuwa shekara 30. Daga wannan lokaci ƙarfin mutum ya ƙare, daga balaga zuwa shekara 30. Kuma in ka lura za ka ga duk jami'an tsaro sun fi son ɗaukar ma'aikatansu a tsakanin wannan shekara, saboda daidai wannan tsakani ne mutum yake cikin ƙirarsa, ƙira mafi tsanani na halitta na ɗan adam. Kuma hatta yaƙi idan za a tafi, shi kansa manzon Allah tun daga zamaninsa idan za a tafi yaƙi sai an fito bayan gari, sai ya dubi yara ɗaya bayan ɗaya, waye ya kai balaga to za ka je, wanda bai balaga ba za shi ba.
Sallallahu.
To kaga kenan ya gwada ashudda hudun nan ta bayanin al-Imam Malik shine balaga. To sai aka ce wastawa, me ake nufi da wastawa? Wannan ya zo ta fassaran aya ta 15 ta suratul Ahqafi.
Nan kuma Allah maɗaukaki ya ce hatta idza balaga ashuddahu, idan yaro ya isa mafi tsananin ƙarfin halittansa, sai Allah ya fassara mana wastawa. A nan Allah bai ce wastawa ba, sai ya ce wa balaga 40 sana. Kaga Allah ya fassara ma'anan wastawa kenan. A wannan aya ta suratul Qasas, lamma balaga ashuddahu wastawa. A suratu Yusuf aya ta 22, wa lamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Amma a nan suratul Ahqaf Allah ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Ashe 40 sana shine haddi na al-istiwa. Idan mutum ya kai shekara 40, to an gama daidaita hankalinsa. Ƙirar jikinka 30, hankalinka fa 40. Saboda haka mulki ya fi albarka idan mutum ya same shi yana daga shekara 40 zuwa sama. Kuma wannan yana kasancewa ta zaɓin annabawan Allah, wanda in ka dubi duka annabawan Allah, to haka Allah maɗaukaki yake aikansu daga shekara 30 na zuwa 40. Ana cewa dalilin da ya sa Annabi Isa alaihi salam zai sake dawowa kenan, saboda ya tafi yana shekara 33, zai dawo ya ƙarasa 7, ya cika 40 ɗin nan kafin nan wato ya dace da tsarin da Allah ya masauran manzanninsa. To a nan za ka ɗauka idan mutum ya shekara 40, kamar da Turawa suke faɗa, life begins at 40. Wai rayuwa tana farawa ne daga 40. La, a musulunci ba haka ba ne. Wanda ya ce maka rayuwa ta fara daga 40 ya yi kuskure. Al'imamu Malik, Allah maɗaukake masa rahama, ya ce a daraktu ahlal ilmi bi baladina, ni a yanda na tashi na taras da malamai a garin Madina, in ji al'imamu Malik. Idan al'imamu Malik yana ba da labari, yana ba da labarin tabi'ai ne, don su ne tabi'u tabi'ina. Kaga kenan mutanen da suka fi kusa da zamanin manzon Allah. Ya ce ni na girma a garin Madina, na taras da mutane, wa hum yatlubuna duniya, za ka ga mutum ya dage wajen neman duniya, wal ilma, da neman ilimi, wa yukhalituna nasa, ana ta cuɗanya, ana ta harka abin da ya shafi neman duniya, za ka ga mutane suna ta yi hatta ya atiya li ahadihim 40 sana. Amma da zaran shekara 40 ya samu mutum, fa'iza atat alaihim, a garin Madina duk harkan da ake ana yi da mutane kafin su kai 40 ne. Amma da zaran mutane sun kai shekara 40, i'tazilun nasa washtagalu bil qiyama. Daga shekara 40 to mutane hankalinsu ya koma lahira, kuma ba maganar duniya ba ce. So kaga kai kana cewa rayuwa ta fara daga 40, amma al-Imam Malik ya ce malaman farko kuma suna cewa rayuwa tana karewa ne daga 40, saboda daga 40 ɗin nan baya ne za a ci. Hatta ya atiya li ahadihim 40 sana, fa idza atat alaihim i'tazilu an-nasa washtagalu bil qiyama hatta ya atiyahumul maut. Daga shekara 40 a zamanin al-Imam Malik ya ce mutane ƙoƙarin su shine neman lahira. Kuma wallahi wannan gaskiya ne, domin al-Imam al-Qurtubi ya kawo shi a tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, yana fassara aya ta 36 ta suratu Fatir. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 7, shafi na 276. Domin kai zaka ɗauka shekara 40 ai an kai rabi ne. La, Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Abu Huraira da Anas bin Malik wanda mafi yawan mu mun san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana gaba ɗaya samari na rayuwar mutum. A amaru ummati ma baina 60 ila 70. Manzon Allah ya ce rayuwar al'ummata daga shekara 60 zuwa 70 ne. Annabi ya gaya mana, idan dai ka yarda da manzon Allah, to ya kamata ka ajiye rayuwarka ba za ta wuce haka ba. Sai manzon Allah ya ce wa aqalluhum man tajawaza zalika. Manzon Allah ya ce mafi karanta kaɗan ne suke ƙetare 70 a cikin al'ummarsa. Kuma ko a garin ku kai lissafi zaka gani waɗanda za su kai 70 su wuce kaɗan ne, da yawa ba sa kaiwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam magana da ya faɗa haka ne.
Manzon Allah ya ce shekaru rayuwar al'ummarsa ba kamar da ba ne. Rayuwar al'ummarsa daga shekara 60 zuwa 70 ne. Hadisin nan ya inganta, yana Sahihu Tirmidhi hadisi na 3550, Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3433. To misali, tunda mun samu bayanin manzon Allah, annabi ya ce makura in ma kana burin ka yi tsawon rai to bai kamata ka wuce shekara 70 ba, don annabi ya ce kaɗan ne ma masu wucewa ɗin.
Sallallahu
To akan kenan mafi tsawon shekaru da Allah ke ba ma musulmi al'ummar manzon Allah shekara 70 ne.
sallallahu alaihi
In ka kai 40 kana ina? A ce kana rabi? Ai kaga ba magana rabi, saura 30 ne. Abin da ya rage maka ko dai 20 ko 30. Wanda yake 40 idan 60 zai yi saura 20 ne. In yana da hankali daga 40 ɗin nan, kamar da Imam Malik ya faɗa, ya ce ya kamata ya mai da hankali wajen neman gafaran Allah. Kai za ka ɗauka gobe kamar yau ne, ina? An ce an baka shekaru, ka duba baya da ka waiwaya sai ka ga akwai 50, to me kake jira? Sai istighfari. Saboda ka daga shekara 40 mai hankali ya kamata ya fara aiki da hankalinsa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana wata hikima na ilimi da ya ce Annabi Musa alaihi salam yana gidan Fir'auna sai ya kyala magana, sai ya kawo walamma balaga ashuddahu. Kaga wannan ilimi ne. Annabi Musa yana gidan Fir'auna lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya isa mafi tsananin halittarsa, wato ya kai balaga kenan. Bayan balaga ɗin fa wastawa, halittarsa ta daidaitu. Kaga kenan ya kai shekara 40. Atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci, ilimin shari'a. Annabi Musa sai ya samu ilimi na littafi, ya samu ilimi na tarihi, ya samu tarihin kakanninsa. Waye a dalilinsa banu Isra'ila suka zo Misra? Annabi Yusuf alaihi salam, annabin Allah ne. Annabi Yusuf yaron waye? Yaron Annabi Yaqub. Annabi Yaqub yaron waye? Yaron Annabi Ishaq. Annabi Ishaq fa yaron Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga kenan Annabi Musa ya samu ilimin tarihi, ya samu ilimi na littafai da Allah ya saukar ma kakanninsa, ya samu fahimtar shari'ar Allah, addinin musulunci na gaskiya. Yana gidan Fir'auna da Allah maɗaukaki ya bashi wannan ilimi, ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke sakawa masu kyautatawa. Annabi Musa alaihi salam ya riga ya samu wannan ilimi kafin Allah ya bashi annabci. Wannan ayar ba ta nuna cewa an ba mu Annabi Musa annabci. Annabi Musa bai zama annabi ba. Shi dai Allah ya ce ya ba mu Annabi Musa ilimi da fahimta. To yana gidan Fir'auna sai yana fahimtar abubuwa na addinin Allah. Sai ya kasance shi Fir'auna rayuwarsa rayuwa ce ta kafirai. Duk tafarkin da manzanni suka bi, Fir'auna baya kanta. Annabi Musa sai ya gane, saboda wanda ke da ilimi yana zama da mutumin banza zai gane. To wannan ilimi ne da ya samu, wato wanda ya gaje shi an shari'atu bani Isra'il allati ja'a biha Yaqub wa ghayruhu min anbiya'ihim. Akwai annabawa da suka zo kafin Annabi Musa, akwai annabawa da suka zo kuma an ba su littafai. Waɗannan annabawan banu Isra'ila suna da tarihin su, suna riƙe da littafansu. Annabi Musa ya girma, ya samu hankali cikakke, ya tabbatar da Fir'auna mutumin banza ne. A gidansa yake, ya tabbatar da Fir'auna mutumin banza ne, duk da cewar shi ya riƙe shi. To zama ba zai yiwu ba. Ya za a yi zama ya yiwu? Ka girma ka samu mai gidanka abincinsa haramun ne, sai ka zauna? A baka da uzuri. Wannan shine abin da Allah yake karantar da mu, kuma hadisin manzon Allah ya tabbatar da wannan. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, bai karɓan komai sai mai tsarki. Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Da muminai da manzanni umarni ɗaya Allah ya musu.
In ka ɗauki manzannin, Allah ya ce musu a suratul mu'minun aya ta 51, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Allah ya ce ya ku manzanni, idan za ku ci abinci to ku ci abinci mai tsarki, ku ci abinci mai tsafta, ku ci abinci na halal, wa'malu salihan, kuma ku yi aikin ƙwarai. Kaga manzanni kenan. Su kuma muminai fa, a suratul baqara aya ta 172, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaga abu ɗaya ne. Manzanni aka ce musu ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, kulu min at-tayyibati. Muminai fa, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Mu ma waɗanda ba manzanni ba, Allah madaukake ya ce idan za mu ci, mu ci mai kyau, mu ci halal. Washkuru lillah, kuma ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'budun. So kaga duka bai ɗaya ne, babu ta inda Allah ya ce ka ci haram a cikin Alƙur'ani, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi waɗannan misalai guda biyu, manzannin Allah ba sa cin haram, muminai ma ba su cin haram. To sai manzon Allah ya ba da misali mutumin da ya doguwar tafiya, sun mai zakarar rajula yutilu safara, doguwar tafiya ita tafiya ta ibada, tafiya aikin haji, ash'asa agbara, gashi mutum ya zama dukun-dukun, sumansa babu tsifa. Mutum ne doguwar tafiya ya bar ƙasan shi sama da kilomita 7,000 ya tafi aikin haji, babu abin da ya kai shi maka banda tsoron Allah da fatan ya dace da rahamar Allah. Saboda haka an tafi Arfa, mahallin ijaba, ya muddu yadaihi ila sama'i, sai gashi wannan alhajin ya mika hannuwansa, ya rabbi, ya rabbi, ya Allah bani, ya Allah bani, kana ta roƙon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa mat'amuhu haram, alhali abincinsa a Najeriya haram ne, wa masharabuhu haramun, abin shansa a Najeriya haram ne, wa malbasuhu haramun, tufafin nasa ma da yake sanye da shi haramun ne, ba mamaki kuɗin da ya tafi aikin hajjin da shi ma haram ne. To sai annabi ya ce wa guzziya bil harami, an ma raine shi da haram, wato da haram aka raine shi, ya girma ya taras da haram ɗin bai guje ta ba. Shine sai manzon Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ina za a amsa ma wannan, ta ina za a amsa masa, in ji annabi. Wata riwaya ya ce fa anna yustajabu li zalika. Hadisin yana sahihu Muslim, babu qabuli sadaqa min al-kasbi tayyib, hadisi na 1015. So kaga annabi ya tabbatar mana idan ma ka girma ne a inda ake cin haram, daga lokacin da ka kai fahimtar ana cin haram, baka da uzuri, baka da uzuri a wajen Allah, saboda Allah bai taɓa halatta cin haram ba. Wannan yasa annabi ya ba da misali da ayoyin nan guda biyu, aya ta 51 ta suratul mu'minun da kuma aya ta 172 ta suratul baqara. Daga manzanni zuwa ga mabiyansu, kowa Allah ya ce tabbata halal yake ci, ba haram ba. Al-imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim Abu Abbas, mujallal na 7 shafi na 65, ya ce fa min sharti da'i, yana daga sharadi na mai yin addu'a, an yakuna aliman bi annahu la qadir ala hajatihi illa Allah ta'ala. Ka san cewar babu mai iya yaye damuwarka sai Allah. Wa annal wasa'ita fi qabdatihi, ka yarda cewa duk wani sababi yana hannun Allah. Idan cuta ce ta same ka, sababin warkewar yana hannun Allah. Idan talauci ne ya same ka, sababin samun arziki yana wajen Allah. Idan damuwa ce ka shiga, sababin da ke kawar da wannan damuwa yana wajen Allah. Wa musakhkhara bi taskhirihi, Allah ke sauwake abin. Idan Allah ya sauwake sai ya samu cikin sauƙi. To saboda haka idan zaka yi, al-Imam al-Qurtubi ya ce zaka roki Allah ya du'u bi niyyatin sadiqa, ka roki Allah da kyakkyawar niyya, zuciyarka akwai gaskiya, huduru qalbin, wa an yakuna mujtaniban bil aklil harami. Yace a ƙarshe kuma ka yi ƙoƙari ka nisanci cin haram, domin duk mutumin da ke cin haram, karɓan addu'ansa ta hanyar waɗanda Allah ya yarda da su abu ne wanda ba zai yi ba. Ijaba iri biyu ce, akwai ijaba da Allah yake ma masoyansa, Akwai ijabar da Allah yake wa makiyansa. To ko da ka samu ijaba, ba ijabar masoya ba ce. Ka roƙi Allah ka ga biyan buƙata kuma abincinka haram ne, wallahi ijabar da ka gani ba ta masoya ba ce, ijaba ce ta makiyan Allah, kuma Allah ya baka ne dan ya daɗa tara maka wato ni'imarsa, ka samu sauƙin tafiya cikin azabar shi. Allah ka tsare mu. Don haka yasa malamai sun yi mana gargaɗi game da haram. Wallahi tana da tasiri ga rayuwar mutum. Haram tana da haɗari. Malamai da yawa sun yi magana. Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, shi ma yana da littafi da ya rubuta wa Kitabul Fawaid. A cikinsa yayi magana game da haɗarin haram. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzon Allah ne, ya ce man kassara sawada qaumin fa huwa min. Duk wanda ya ƙara yawan jama'a, ya ƙara yawan jama'a da shi kansa, to ana ƙirga shi a cikinsu. Misali, Annabi Musa da ya girma a gidan Fir'auna, ya tarar da Fir'auna mutumin banza ne, sai Annabi Musa ya ci gaba da zama a gidan Fir'auna. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to da Allah zai rubuta Annabi Musa yana cikin jama'an Fir'auna, ba zai yiwu ba, annabin Allah ne. Annabin Allah ne, shi yasa Allah ya ba shi ilimi, kuma da yake zaɓin Allah ne. Wannan ilimi da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam, da shi ya gane Fir'auna yana cikin halaka. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa wa man radiya amala qaumin kana sharika man amila bihi. Idan mutum ya tashi sai ya ga iyayensa suna aikata haramun, sai ya yarda ya zauna da su a haka. Saboda haka za a sato dukiyar mutane a zo a dafa abinci ka ci, sai ka fito ka ci ai kana cikin larura, ba larura. Abdullahi bin Mas'ud ya ce da kai da iyayenka makomarku guda ce. Don haka shi Abdullahi bin Mas'ud yana cewa abin da manzon Allah ya tabbatar mana, duk mutumin da ya fahimci jama'a suna cikin fitina, wajibi ne ya kaurace musu. Wannan shine abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da ya balaga, ya samu hankali, Allah ya bashi ilimi, sai Annabi Musa ya gane ai rayuwar Fir'auna ba rayuwar ƙwarai bace. Annabi Musa sai ya bar gidan Fir'auna babu izini. Ai kaga idan zai nemi izini ne Fir'auna ba zai bar shi ba. Sai ya bar gidan, bai nemi izinin Fir'auna ba. Ya bar gidan ya koma yana zama, ya ɓuya yana zama wani guri daban. Fir'auna baya jin daɗin haka saboda an riga an san Annabi Musa a gidan Fir'auna yake. Don haka Annabi Musa in zai shigo gari sai ya dubi lokacin da jama'a ba za su a hankalta a gane shi ba, sannan zai shigo gari domin ana neman shi. Fir'auna yana son ya koma, kuma Fir'auna daga wannan lokaci ya riga ya fahimci Annabi Musa yana cikin Banu Isra'il. Shi kansa Annabi Musa ya fahimci yana cikin Banu Isra'ila, Banu Isra'ila ma sun gane Annabi Musa nasu ne, sun riga sun gane. Saboda haka Annabi Musa idan zai shigo gari sai ya dubi lokacin da jama'a hankalinsu ya koma gidaje. Shine Allah maɗaukake ba mu labari a nan, ya ce me?
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. To kaga wanda shi yake baka ma'anar ayat nan da muka karanta. Wa dakhala al-madinata, Annabi Musa ya shigo birni, kaga ya shigo daga inda ya buya kenan. Akwai inda Annabi Musa yake zama, Banu Isra'ila sun san shi, ya san su, yana makarantar da su. Don haka malami ne, yana makarantar da su. Don Allah ya ce atainahu hukman wa ilma, yana karantar da Banu Isra'ila. To abu sai ya tsanani, sai ya zamanto an samu faction.
An samu faction a garin Misra, a birnin Misra, ga ɓangaren Fir'auna, ga ɓangaren Musa, ga ɓangaren Fir'auna, ga ɓangaren Musa. Kaga abu yayi tsanani. Fir'auna ya riga ya gane Annabi Musa ɗin nan da ya girma a gidansa shine fa ajalinsa. Fir'auna ya riga ya gane. To Annabi Musa alaihi salam da kalan Madina, ya shigo birni ala hini gaflatin min ahliha, a lokacin da mazaunan birni suka rafkanu. Duk kowane gari akwai lokacin da zaka ga mutane sun rafkanu. Idan aka ce mutane sun rafkanu, ana nufin waktun rahati wal hadu, lokacin hutawa da lokacin nutsuwa. Akwai lokacin da jama'a suna buƙatar su yi hutu, saboda haka in ka dubi hanya zaka ga ba kowa, zaka ga motoci ma sun ragu. To don haka yasa a littafin tafsiri zaka ga ya zo da bayani kashi biyu ta fahimtar malamai daban-daban. Akwai malaman da suke ganin nisfin nahari, idan rana ta raba, lokaci ne mutane suke son su huta, saboda haka jama'a na neman inuwa. Wasu kuma suna gani a lokacin yana tsakanin magrib da isha'i, bainal maghribi wal isha'i. Al-imam Tabari ya ce da kalaha mustafiyan min fir'auna wa qaumihi. Me yasa Annabi Musa da ya tashi shigowa gari sai shigo a irin wannan lokaci da mutane suka rafkanu, mutane ba su mai da hankalinsu ga hanya? Saboda Annabi Musa alaihi salam yana buya ga Fir'auna wa qaumihi, da jama'arsa, li'annahu kana qad khalafahum fi dinihim. Lokacin da Annabi Musa ya girma, Allah ya bashi ilimi, Annabi Musa ya gane Fir'auna a cikin halaka yake. Saboda haka Annabi Musa bai wata wata ba, ya fito ya nuna adawarsa ga Fir'auna da irin kafircin da suke yi. To wannan adawar da ya bayyana da kushe ma Fir'auna da yake yi, sai ya zamanto Annabi Musa ya samu jama'a. Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ya shigo birni, fa wajada fiha rajulaini, sai ya tarar da mutane biyu, yaqtatilani, suna dambe, suna fada. Haza min shi'atihi, wannan yana cikin ƙungiyar Annabi Musa, yana cikin jama'ar sa Banu Isra'il. Wa hadha min aduwwihi, wannan kuma yana cikin jama'ar makiyin shi. Kaga ashe har kiyayya ta riga ta shiga tsakanin Fir'auna da Annabi Musa. Ashe ba wai sai da Annabi Musa ya samu manzanci kafin nan aka samu kiyayya a tsakaninsa da Fir'auna ba. Allah ya tabbatar mana kiyayyar ta fara ne daga lokacin da Annabi Musa ya samu fahimtar cewa Fir'auna rayuwarsa a cikin halaka take. Saboda haka Annabi Musa sai ya dare. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, wancan da yake ɓangaren Annabi Musa, wanda yake tare da jama'ar Annabi Musa, sai ya nemi agajin Annabi Musa alaihi salam alladhi min aduwwihi, ga wannan abokin faɗan nasa wanda yana cikin makiyansa. Wato wannan shi yake nuna cewa su kansu Banu Isra'il sun gane Annabi Musa nasu ne. A wannan lokaci Banu Isra'ila sun gane Annabi Musa ba ɗan Fir'auna ba ne. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya tarar da waɗannan mutane biyu suna faɗa, shi wannan da yake Banu Isra'il sai ce, Musa, zo ka taimake ni. A kuma an san Musa a gidan Fir'auna ya girma. Ashe kaga sun riga sun gane Annabi Musa alaihi salam ba ɗan Fir'auna ba ne. Annabi Musa alaihi salam ba ma kabilar Fir'auna ba ne. To saboda haka Annabi Musa shi kuma sai ya taho saboda ya taimaka. Fa wakazahu Musa, Annabi Musa yana mangaje wancan da hannu, ka haɗa hannu ka shuri mutum, shi ake cewa alwakazu. Faqada alaihi, sai ga mutumin ya faɗi ya mutu. Kaga bugu ya tarar da ajali. To fitina kuma yanzu ne za ta yi ƙarfi. Dama can Musa ya samu ɓangarensa, Fir'auna yana da nashi jama'a, amma duk da haka ana ɗan sassautawa. To yanzu gashi Annabi Musa ya kashe mutumin da yake ɓangaren Fir'auna. Annabi Musa ya san cewa fitina ta yi girma, shine nan take sai ya ce haza min amali shaitan, wannan yana daga aikin shaitan. Domin shaitan yake neman sababi da zai ƙara ruruta wutar fitina. To yanzu an samu. Sai Annabi Musa ya ce innahu aduwwun mudillun mubin, lallai shi shaitan maƙiyi ne mai batarwa kuma mabayyani, ba a ɓoye yake yi ba. Shaitan a bayyane yake batar da mutum. Allah ka tsare mu. Mai Annabi Musa ya ce?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Qala, nan take Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na cuci kaina. Kaga Annabi Musa ya riga ya samu ilimi, ya riga ya samu ilimi game da addinin musulunci, ya san cewa abin da ya aikata laifi ne. Allah ka gafarta min, faghfirli, faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mishi take. Innahu huwal ghafurur rahim. Wato sai Allah ya nuna mana cewa ba Annabi Musa kaɗai ba ne, wannan siffar Allah ne. Lalle shi Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Ko kai ne kai aikin laifi yanzu ka nemi gafaran Allah, in dai da gaske kake, Allah zai gafarta maka a yanzu. Shi yasa ya karasa ayan da waɗannan siffofi nashi. To me Annabi Musa ya ce kuma?
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala, sai Annabi Musa ya ce rabbi ya Allah bima an'amta alayya, wannan rantsuwa ne, saboda ni'imar da kai min ina rantsuwa, falan akuna zahiran, ba zan taɓa zama mai taimakawa lil mujrimina ga masu laifi ba. Saboda abin da ya aikata ya taimaki mai laifi ne, ya taimaki mai laifi. Ya ce to ya Allah na yi alkawari ba zan taɓa taimakon mai laifi ba. Idan ka taimaki mai laifi, da kai da shi kuna tarayya a laifin, haramun ne. Shi ma annabi Muhammad Allah ya hana shi. Wato yana nufin lan u'ina ba'daha ala khati'a, bayan wannan abin da ya auku ba zan ƙara sa hannuna in aikata wani abu da zai zama taimako ga aikin laifi ba, ba zan taɓa yi ba. To nan rantsuwa ce Annabi Musa ya yi. To a nan gurin da yake akwai jarabawa ga Annabi Musa a rayuwar shi, Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi Musa sai ya yi kuskure. Me ya kuskuren da Annabi Musa ya yi a nan? Lam yastathni, in ji Abdullahi bin Abbas. Bai ce insha Allah ba. Ya ce ya Allah na rantse bayan wannan aikin da na yi ba zan sake taimakon mai laifi ba. Kaga da sai ce insha Allah, don sai Allah ya nufa. To inda kuskuren yake, Annabi Musa bai ce insha Allah ba. Tunda bai ce insha Allah ba, washe gari sai Allah ya sake jarraba shi da wannan musiba. Don haka yasa babu shakka insha Allah take da albarka. Da farko ga shugabanni, musamman shugabanni, mutum yana magana babu ruwansa da cewa insha Allah za mu gina muku rijiya, za mu yi kaza, za mu yi ba insha Allah. Kai ne wa? Ba za ka iya komi ba. Abinda za ka yi ka ce insha Allah. Wannan an samu irin wannan kuskure hatta ga annabawa, babu shakka gaskiya ne, saboda su annabawa kuskuren su darasi ne ga mabiya. Idan annabi ya yi kuskure, Allah bai barinsa a kuskure, zai gyara kuskuren. Mabiyi zai gane idan kai irin wannan kuskure ga hanyar gyarata. Abu ne wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah. An taɓa samu daga jikokin Annabi Musa akwai Annabi Sulaiman. Ai Annabi Musa yana gaba da Annabi Sulaiman. Sai da Annabi Musa ya tafi da shekaru masu ɗimbin yawa kafin aka zo zamanin Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman. So Annabi Sulaiman yana jikoki ne na Annabi Musa alaihi salam. Wannan shi Annabi Musa fa shi ya kuɓutar da banu Isra'ila daga Misra. Amma Annabi Sulaiman ya yi mulki bayan banu Isra'ila sun riga sun samu wurin zama a ƙasar Filistin. So kaga kenan tsakaninsu akwai shekaru masu ɗimbin yawa. Annabi Suleiman mutum ne mai son zuwa yaƙi, yana son zuwa yaƙi. To amma duk sa'ilin da aka tafi yaƙi, sojoji sai sun ba shi haushi. Yana son a yi abu kaza, sai zama ba haka za a yi ba. Shi ne Annabi Suleiman yake tunani wani soja ne zai fi biyayya, sai ce ai ba sojan da zai fi biyayya kamar ɗanka. Annabi Suleiman shine sai ya ce la'atufunna lailata ala mi'ati imra'a, a yau zan yi jima'i da matana guda 100. Talidu kullu imra'atin minhunna gulaman, kowace mace ta haifi ɗa namiji.
Yuqatilu fi sabilillah. Waɗannan yara guda 100 zan ringa tafiya da su yaƙi. Su ne ainihin dakaruna waɗanda ba na shakka a kansu. Amma duk wannan magana da Annabi Suleiman ya yi, bai ce insha Allah ba. To a nan annabi yana ba da labari, ya ce faƙila lahu, akwai mala'ika da yake kusa, faƙala lahu sahibuhu awul malaku, ko dai wani wanda ke kusa da Annabi Suleiman ko kuma mala'ika, sai ya ɗan ce ma Annabi Suleiman, ka ce insha Allah. Falam ya bai faɗa ba, mai yiwa bai ji ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce in kana sahibuhu fa ya'ni bihi wazirahu min al-insi wal jinni. Annabi Suleiman yana da wazirai daga mutane da aljanu. Saboda haka idan malami yayi kuskure, na kusa da shi zai gane, nan da nan sai dan mar gyara. Nan da nan sai ya ce kace insha Allah, bai faɗa ba. Tana yiwa kuma mala'ika ne, fa huwa alladhi kana ya'tihi bil wahyi, wanda yake zuwa ma Annabi Suleiman da wahayi. To amma falam yaqul, Annabi Suleiman bai dai faɗa ba saboda Allah ya yi nufin zai jarraba shi. Bai faɗa ba, idan aka ce bai faɗa ba, bai faɗa da harshensa ba. Amma zukatan annabawa da'iman akan zikirin Allah ne. So zuciyarsa ta riga ta ginu akan mashi'atullah, babu shakka. Ya riga ya sani, ya fawwala al'amarinsa ga Allah. Bal kana dhalika sabitan fi qalbihi, lakinnahu iktafa bi dhalika awwalan. Dama a zuciyarsa akwai insha Allah. Shi mutumin ƙwarai da'iman a zuciyarsa akwai addini. To inda ake samun kuskure, idan zuciya ta saba ma harshe, idan ya zamanto akwai aikin zuciya akwai aikin harshe, to ya kamata harshe ya faɗi nashi. Lakinnahu iktafa bi dhalika awwalan, sai ya zama ya dogara da aikin zuciyarsa. Da ya faɗi maganar, zuciyarsa ta san insha Allah, sai ya zamanto bai faɗa da harshe ba. Manzon Allah ya ce fatafa bihinna, Annabi Suleiman ya samu damar jima'i da mata 100 ɗin. Wallahi kar ka yi mamaki, halittar ba ɗaya ba ce. Halittar da farko zamaninsu yanda ƙirar ɗan adam yake ba haka yake ba a yau. Manzon Allah ya tabbatar da cewa Allah yana ta rage wato halittan ɗan adam har zuwa zamanin da shi ya bayyana. A lokacin da Annabi Muhammad ya bayyana, sai Allah ya tsayar daga kan manzon Allah ba a rage komi na halittan ɗan adam har zuwa tashin kiyama. So amma zamanin su Annabi Suleiman, ƙiran mutane ba ɗaya take da yanzu ba, ba ɗaya ba ce. To na biyu, annabin Allah ne. Ƙirar annabawa ba ɗaya take da sauran mutane ba. Saboda haka idan aka ce maka annabin Allah ya iya jima'i da mata 100, wannan ba abin mamaki ba ne. Babu shakka abu ne wanda yake tabbata, ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sai da ya rantse da Allah, ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law qala insha Allah, da dai Annabi Suleiman ya ce insha Allah, lam yahnas, baya buƙatar yayi kafara, wa kana darakan li hajatihi, kuma da ya cimma buƙatarsa. Duk matan nan 100 babu wacce ta haihu sai guda ɗaya da ta yi ɓari. Barin ma na rabin mutum ba, bai cika mutum ba, aka kawo rabi. Saboda ba haɗa da insha Allah ba, aikin kuma na Allah ne, ba na Annabi Suleiman ba, aikin Allah ne. Manzon Allah ya ce to da ya ce insha Allah kaɗai da bai yi kafara ba, sannan kuma da ya cimma buƙatarsa. Na uku, wa laqatalu fi sabilillahi fursanan ajma'un, da ya samu yara 100 dakaru mayaka waɗanda babu kamashi, da ya cimma wannan buƙata ɗin. Saboda haka yasa Ibnu Hajar da ya kawo wannan sharhin wannan hadisi, da yake hadisin yana Sahihul Bukhari, sai Ibnu Hajar a Fathul Bari mujallal na 6 shafi na 331 ya ce wa fihi istihbabul istisna, mustahabi ne musulmi duk abin da zai yi ya riƙa hadawa da insha Allah. Liman qala sa'af'alu kaza, idan ka ce zan yi kaza to ka ce insha Allah, in baka yi ba Allah zai jarabe ka. Abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam kenan. Falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan taba zama mai taimako ga masu laifi ba.
Da sai ka ce insha Allah. To me ya faru?
فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Fa asbaha fil Madinati, Annabi Musa ya waye gari a cikin birni, khaifan, yana tsoro, ya tarakkabu, yana ta dakon musiba, shine tarakkab, intizarul makruh, saboda ya san ya aikata wani abu kuma ya san akwai abin da zai biyo baya. An kashe mutumin Fir'auna, kangararren mai mulki wanda ya fi kowa ƙarfi a duniya. Annabi Musa kuma ya saba mishi, ya bar gidan shi, yanzu adawa ce tsakaninsu. To kaga Annabi Musa ba shakka washe gari zai zauna yana ɗarɗar, yana fargaba musiba za ta auku gare shi. Fa idhal ladhi istansarahu bil amsi, Allah ya ce sai ga wanda ya nemi taimakonsa jiya jiya jiya, yastasrifuhu, yana kururuwa ga Annabi Musa. Qala lahu Musa, yana cewa ka zo ka taimake ni yau ma. To kaga Annabi Musa ya san ya shiga fitina. Ashe ya gamu da wani jarababbe mai yawan fada. Jiya ya nemi Annabi Musa ya taimaka mar, wajen taimako Annabi Musa ya kashe mutum. Sai gashi washe gari ba a daɗe ba ya kama damba da wani kuma yana cewa Musa bismillah. Sai Annabi Musa ya ce innaka lagawiyyun mubin. Lalle kai, idan aka ce algawiyu, algawaya, wato mutum rudadde, mutumin da ke bin son ransa kawai, domin akwai mutumin da shi bayi da damuwa sai abin da ransa ke so. Don haka yasa idan ya hasala nan take sai kaga ya kama dambe. Shi duk abin da ya bata masa rai to zai faɗa da shi kawai. Yace kai ba ƙaramin ɗan rudu ba ne mabayyani. Annabi Musa kaga ransa zai ɓaci, mutumin da jiya jiya na taimake ka, yau kuma gashi ka. To faɗan da yake yi ɗin, sai shi wannan mutumin ya ɗauka kuma da shi za a yi faɗa a yau, tunda ya ga Annabi Musa ya make mutum jiya ya mutu, yanzu kuma ga Annabi Musa ransa ya ɓaci. Annabi Musa yana cewa qatalta bil amsi rajulan, a jiya jiya ka kashe mutum, faqataltuhu bi sababika, ka yi faɗa da mutum, na zo a dalilin ka na kashe wannan mutumin. Wa tuqatilul yawma akhara, gashi a yau kana faɗa da wani kuma. Wa tastaghithuni alai, kana neman agaji na. Falamma an arada an yabtusha.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Falamma an arada an yabtusha billadhi huwa aduwwun lahuma. Annabi Musa duk da haka, wato wannan shi yake nuna Annabi Musa baya son mutanen Fir'auna saboda tsananin zaluncin Banu Isra'ila da suke yi a wannan lokaci, suna zaluntar su. Don haka Annabi Musa sai sake yunkuri zai kama wannan na biyun ma. Annabi Musa ya yi yunkuri zai kama wannan wanda shi makiyin su ne gaba ɗayansu. Wannan yunkuri sai shi mutumin yake cewa ya Musa aturidu an taqtulani, yanzu kana nufin zaka kashe ni ni ma, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe rai jiya jiya. Ka ji mutumin da za a taimake shi ya fallashi Annabi Musa. Jiya ka kashe mutum, ni ma yanzu kana so zaka kashe ni? Dan ya ɗauka kama Annabi Musa zai kama shi ne. Alhali Annabi Musa yana yunkurin ya kama wancan da yake cikin jama'ar Fir'auna. Don haka yasa goyon bayan mutumin banza ba shi da kyau. Don mutumin da ka gane wannan mutumin azzalumi ne, wallahi kar ka goyi bayansa. In ka goyi bayansa a kullum a cikin kunya kake, kuma akwai ran da da gangan ma zai ba da kai, saboda azzalumi ne, da gangan zai ba da kai.
Yanzu kaga abin da Annabi Musa ya taimakon sa fa yayi jiya, yau ma zai taimaka mar, sai ya ba da Annabi Musa. Har ma yana cewa in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Kai Musa, ba abin da kake so face ka zama mugu a doron ƙasa, ka kashe wannan, ka kashe wannan. Wa ma turidu an takuna minal muslimin, ba ka son ka zama cikin masu gyara. Ka ji fa wanda za a taimake shi, shi yake faɗin wannan kalma. Don haka taimakon mai laifi babu shakka ba ƙaramin kuskure ba ne. To Allah maɗaukaki ya faɗi wata magana, ya ce fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqabu. Annabi Musa an waye gari ya shiga hali na tsoro, ya shiga hali na tsoro. Wato wannan kalma malaman tauhidi suna bayani a kanta, suna cewa ashe dai annabawa su ma suna shiga tsoro, ashe dai annabin Allah ya ji tsoro ba wani abu ba ne da yake zama laifi. Don haka in ka dubi Fathul Majid, mun yi magana akan wannan matsalar. Fathul Majid, littafin Abdulrahman bin Hussein, jikan Muhammad bin Abdul Wahab, a shafi na 401 yana magana akan tsoro. Sai ya ce wal khawfu min haisu huwa ala salasati aqsamin. Shi tsoro kashi uku ne. Tsoro kashi uku ne abin da Alqur'ani ya karantar da mu. Na ɗaya, khawfu sirri, ka ji tsoron wani abu zai iya cutar da kai, wannan abin kuma ba a ganinsa. To kenan kamar kana jin tsoron gunki, kaga gunki sai ka ji tsoro. Ko kuma a'a, kana tafiya a cikin daji sai ka ga matsafa sun taho sun zuba wani abu akan hanya, aka ɗaura akuya, ba mamaki ma an ƙirga kuɗi an aje a gefe. Kana ganin akuya, kana ganin kuɗi, amma duk da haka kai kwana. Ashe yanda matsafin ya ji tsoron tsafi, haka kai ma ka ji tsoron shi. A bai kamata ka ji tsoro ba. Ya za a bar akuya a daji ba mai ita? Ya za a bar kuɗi a ƙasa ba mai shi? Kai ka sani wannan mai kuɗin da kansa ya kawo gurin, mai akuyar da kansa ya kawo, sai ka kunce akuya. Iyakar abin da za ka yi, bismillah kawai, ka ƙirga kuɗin ka soke, kuma ka koro akuya, ko cigiya ba za ka yi ba. Duk wanda ya ji tsoron tsafi, duk wanda ya ji tsoron tsafi, to wannan tsoron ya sa shi ma ya yi shirka ga Allah. Bai kamata ka ji tsoron kafiri da mushriki ba. Duk wani abu da ake na tsafi, musulmi bai kamata ya ji tsoron shi ba, ko da wasa. Bare kuma har a ce an ɗaure wata dabba, an jefar da ita, amma kai ma ka ji tsoro ka batta, to da kai da matsafi kun zama ɗaya. Saboda haka in ka dubi tarihin annabawa, za ka ga suna tabbatar mana ba su tsoron irin waɗannan abubuwa, domin tsoron abin da ba ka iya ganinsa, wannan tsoro ya tsaya ga Allah. Allah kaɗai ake ma irin wannan tsoro. Amma duk abin da ba ka iya ganinsa, kar ka ji tsoron shi, kar ka ji tsoronsa. Abin da Annabi Hudu ya faɗa a Suratu Hudu aya ta 54, inna qulu, suna cewa inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Muna gani in baka daina ba, gumakanmu za su halaka ka, gumakanmu za su haukata ka. Kala sai ya ce a hau, inni ushhidu Allah, ba ma ku ba, na kafa shaidar Allah, washhadu, kuma na kafa shaida da ku, anni bari'un mimma tushrikuna, duk abin da kuke faɗan nan bana tsoron su, min dunihi, in ba Allah ba. Don haka na ba ku dama, fakiduni jami'an, ku je ku shirya tsafin da duk za ku yi, thumma la tunziruna, kar ma ku jira, ba na tsoron cewa tsafin ku zai taɓa ni. Yace inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Kaga kenan shi musulmi baya tsoron tsatsubar mai tsatsuba, baya tsoron shirkan mai shirka, baya tsoron kulle-kullen mai kulle-kulle. Zuciyarsa tana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya faɗa a Suratu Zumar aya ta 36, alaysa Allahu bikafin abdahu, ashe Allah bai ishi bawansa ba.
Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Sai Allah ya ce, ya Muhammad, suna cewa ka ji tsoron gunki. Allah ya ce wai suna cewa ka ji tsoron wani wanda ba ni ba, in ji Allah. Magana yake da annabi. Yukhawifunaka bil ladzina min dunihi, suna tsoratar da kai wani wanda ba Allah ba. Shine Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min hadi. Saboda ka tsoron wani abu wanda baka iya ganin sa, ka ji tsoron shi ba Allah ba, shirka ne. Allah ya kare mu. Na biyu shine mutum ya bar abin da ya wajaba a kansa saboda tsoron mutane. Babu shakka tsoron mutane yana zama laifi. Ka bar abin da ya wajaba a kanka saboda tsoron mutane, to wannan bai kai ga shirka ba, bai kai ga shirka ba, lakinnahu yunafi kamalat tauhid. Amma ba ka zama mai cikakken tauhidi sai ya zamanto Allah kaɗai ka fi tsoro. Don haka idan ɗan adam zai hana wata doka ta Allah, ba za ka bi shi ba, saboda biyayyarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan misalinsa shine ya taho a suratu Ali Imran a bayan yaƙin Uhudu. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafirai suka aiko labari ga manzon Allah, ai muna shirin za mu sake dawowa sai mun yaƙe ku. Shine sai Allah maɗaukaki ya ba mu labarin abin da annabi ya faɗa da shi da sahabbansa. Suka ce ai ba ku muke tsoro ba, hasbunallahu, Allah ya isar mana, wa ni'mal wakil, kuma Allah ya isa ya zama abin dogara ga mai imani. Mun dogara da Allah, dama nasarar ba tamu bace, nasarar ta Allah ce. Shine Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Me Allah ya ce a gaba? Inna ma zalikumu shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Wannan shaiɗan ne yake tsoratar da majibantansa. Shaiɗan sai ya jefa tsoro a tsakanin mutane, saboda haka sai a kama jin tsoro, tsoron abin da ba gaskiya a kai. Me Allah ya ce? Fala takhafuhum wa khafuni. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani. Saboda haka babu laifi dan ka ji tsoron mutum, amma idan tsoron zai kai ga ka saba ma Allah, to wannan tsoro ya zama shirka, saboda ka ji tsoron wani Allah har ka saba ma Allah ta dalilin shi. Tsoro na uku shine tsoro na ɗabi'a. Kowane ɗan adam Allah ya halicce shi da wannan ɗabi'a na cewar zai ji tsoro, tsoron abokin gaba, tsoron maƙiyi, tsoron mugu. Annabawa mutane ne, saboda haka annabawa za ka samu suna shiga irin wannan yanayi, tunda su ma halitta ce ta ɗan adam. In ka dubi yanda Allah maɗaukake faɗa mana a nan, Annabi Musa ya shigo gari lokacin da mutane ya tabbata mutane hankulansu na gida, to sai ga abin da ya faru. Don haka wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana dalilin hakan ya sa Annabi Musa ya shiga wannan tsoro. Dalilin haka ya sa Annabi Musa ya shiga wannan tsoro. Don haka idan aka ce maka Annabi Musa ya ji tsoro, ba abin mamaki ba ne. Wannan tsoro ne na ɗabi'a, don mun riga mun sani waye Fir'auna. Idan aka ce Annabi Musa yanzu yana adawa da Fir'auna, ka san dole ne ya shiga hali na fargaba. Me ya faru a gaba?
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Waja'a rajulun min aqsal madina, sai ga wani mutum ya fito ta makoran birnin. Wato abin da Allah yake mana ishara da shi, mutumin ya bi wata hanya, hanyar yanke, ba hanyar da aka saba ba. Wani mutum ne yana cikin fadar Fir'auna, amma da alamar mutumin nan mutumin ƙwarai ne. Akwai waɗanda suke cewa shine muminin wanda Allah ya ba da labarinsa, muminu ali Fir'aun, amma wannan bai zo da wata hujja ingantacciya ba. Shi dai abin da Allah ya ce, ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, sai ga wani mutum ya taho ta makoran birnin yana sauri yana gudu.
Kaga kenan masoyin Annabi Musa ne. Kada sai ya ce, ya Musa, innal mala'a, shugabanni, ya atamiru na bika, a yanzu suna tattauna al'amarinka, ke ta shawaru na fika. Yanzu magana ta kai ga majalisan koli. An riga an san Annabi Musa dama akwai adawa tsakanin shi da Fir'auna, to yanzu har ta kai ga ya kashe mutum, to kaga Annabi Musa ya zama barazana kenan ga mulkin Fir'auna. Yanzu ana tattaunawa, tattaunawar liyaktuluka, za su kashe ka. Wace hanya ya kamata a bi a kashe Musa kawai? Fakhruj, saboda haka Annabi Musa ka bar garin nan. Inni laka minan nasihin, lalle ni ina cikin masu nasiha gare ka, ina baka shawara ka bar garin nan, barin garin nan shehi dacewa. Me Allah maɗaukaki ya ce?
فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين.
Fa kharaja minha, sai Annabi Musa alaihi salam ya fita daga wannan birnin khaifan, yana cikin tsoro, ya tarakkabu, yana jiran masu neman shi, shine tarakkabu. Kaga wannan kalmar Allah ya maimaita ta sau biyu. Aya ta 18, fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqqab. Aya ta 21, fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Me yasa Allah ya maimaita? Annabi Musa ya bar gari yana cikin tsoro, yana jiran masu neman shi, masu ƙoƙarin su kama shi. Kala, sai ya kama addu'a, rabbi najjini min alqaumi zalimin, ya Allah ka tseratar da ni daga mutane azzalumai, ya Allah ka tseratar da ni daga jama'an nan waɗanda azzalumai ne. To kaga ya nuna cewa annabawan Allah suna jin tsoro, shi yasa Allah ya dinga maimaita wannan kalma ta khaifan. Ka gane cewa annabin Allah yakan shiga hali na tsoro, tsoro na ɗabi'a, wannan shi ake ce ma alkhawful jibilli, tsoro ne na halitta. Duk ɗan adam Allah ya halicce shi da wannan tsoro. Saboda haka idan annabawa mutane ne, ai in ka dawo ga tarihin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
wanda Allah maɗaukake ba mu labari, aya ta 40 ta Suratu Tauba, a farkon musulunci annabi yana garin Makka, aka dinga gana wa musulmai azaba. Annabi ya yi umarni ga sahabbai su yi ta hijira, har dai aka zo lokacin da shi kansa manzon Allah zai bar garin Madina. Amma barin Madina da annabi ya yi irin wanda Annabi Musa ya yi ne. Yanda Annabi Musa ya bar garin Misra khaifan yataraqabu, haka Annabi Muhammad manzon Allah a lokacin da ya yi hijira ya bar Makka khaifan yataraqabu.
Sallallahu
Kaga tsari guda ne na annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa Allah ya yi magana kansa hijiran annabi a Suratu Tauba aya ta 40, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru. Kaji inda Allah ya ba da labari, shi Annabi Muhammad kafirai sun fitar da shi daga garin Makka. Sani yasnaini, yana ɗayan mutum biyu, dama daga shi sai Sayyidina Abubakar. Idh huma fil gari, lokacin da suka shiga kogo suka buya. Me yasa suka buya? Saboda tsoro ko? Wani irin tsoro? Tsoro na ɗabi'a, saboda kafirai na ƙoƙarin su cutar da su. Idh yaqulu li sahibihi, a duk wannan yanayi sai ya zama annabi yana gaya masa Sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, lallai Allah yana tare da mu. Me ya faru? Fa anzalallahu sakinatahu alai, sai Allah ya saukar da nutsuwa gare shi, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Babu abin da ya gagara Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kogo a lokacin da ya yi hijira? Saboda tsoron kafirai. Saboda haka yasa akwai malamin da ake kiransa Ibn al-Arabi al-Maliki, shekararsa 900 rabuwansa da duniya a yau, Allah madaukake mishi rahma. Yana da littafi Ahkamul Qur'an, daga cikin littafai masu muhimmanci ta wajen bayanin hukuncin Alqur'ani. A mujallar nabi shafi na 514 da ya karanta ayan nan ta 40, Ta Suratu Tauba, ayar da take magana game da hijiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Annabi ya shiga kogo ya ɓuya shi da Sayyiduna Abubakar. Sai Ibn al-Arabi ya ce, wa fi hadhihi al-ayati dalilun ala jawazil firari min khawfil aduwi. Ashe mun samu hujja da take nuna halal ne ka guji abokin gabanka. Ka tabbata kana da maƙiyi, wannan maƙiyi yana ƙoƙarin ya halaka ka, sai ka gudu. Wannan gudun da kai ka dace da sunnar annabawan Allah. Abin da ya faru da Annabi Muhammad kenan, shi ya faru da Annabi Musa alaihi salam. Wa tarki sabri ala ma yanzilu min bala'illah. Ana son ka yi haƙuri ba shakka idan musiba ta sauka gare ka, amma sai ka ce a'a, bari bar gari. Wa adam al-istislam mu'addi ila al-alami wal humum. Me yasa Annabi Musa ya kaura ya bar Misra? Saboda idan an kama shi za a cutar da shi, za a halaka shi. Ya san akwai Allah babu shakka. To ya Allah ya ba shi zaɓi, in ma ya zauna ya yi haƙuri ko kuma ya bar gari. Wa Allah yulqiya biyadihi ila al-adu. To ai bai kamata mutum da kansa ya mika kansa ga makiyin shi ba, tawakkulan ala Allah, a matsayin dogaro ga Allah, wanda kuskure ne. Walau sha'a rabbukum la asamakum ma'a kaunihi ma'akum. Ibn al-Arabi ya ce inda Allah ya yi nufi da ya kare shi, lakinnaha sunnatul anbiya, wannan tafarki ce ta annabawan Allah, tafarkin annabawan Allah ne, wa siratul umam, wa hakama Allah biha litakuna qudwatun lil khalqi. Saboda haka yasa duk annabawa zaka ga kusan irin wannan tsarin rayuwa ya auku gare su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira saboda tsoron cutarwa. Haka nan Annabi Musa alaihi salam ya yi hijira saboda tsoron cutarwa. Haka nan in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, shi ma da yake fassara wannan aya, aya ta 40 ta suratul Tauba, shi ma yayi wannan bayani, yana cewa haza dalilun ala jawazil firari bid-din khawfan min al-adu. Ka guji abokin gabanka saboda tsoron cutarwa ma rayuwarka, wannan ba laifi ba ne. Akwai hadisin Abdullah bin Adi bin al-Hamra, Allah ya kara masa yarda. Lokacin da manzon Allah ya bar Makka, yana cikin tafiya sai ya juyo ya kalli Makka. Annabi ya juyo ya kalli Makka ya ce, wallahi innaki la khairu ardillah, na rantse da Allah ke Makka ke ce mafi alkhairin doron ƙasa. Duk duniya ƙasar Allah babu inda ke da alkhairi kamar ki. Wa habbu ardillahi ilallah, duk duniya babu bigire na ƙasa wanda Allah ya fi so kamar ki. Sai manzon Allah ya ce, wa laula anni ukhrijtu minki, in ba dan fitar da ni aka yi ba, ma kharajtu, wallahi ba zan barki ba. Manzon Allah ya ce in ba dan an kore ni ba ne daga garin Makka, wallahi da ba zan bari ba. Saboda haka ya nuna cewa kamar yadda aka kori Annabi Musa, haka nan aka koro annabi Muhammad.
Sallallahu
Akwai ma hadisin Anas bin Malik. Akwai hadisin Anas bin Malik yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2472, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad uzitu fillahi wa ma yu'za ahadun, an cutar da lafiya na cutarwan saboda addinin Allah, babu ɗan adam da aka yi masa irin wannan cutarwa kamar ni. Manzon Allah ya ce wa laqad ukhiftu fillah, an sa na shiga tsoro, hali na tsoro saboda addinin Allah. Wa ma yukhafu ahadun, babu mutumin da aka firgita shi, babu mutumin da ya shiga tsoro kamar irin tsoron da na shiga, in ji manzon Allah. Ya ce wa laqad atat alayya salisa min bayni yawmin wa layla wa mali wa li Bilalin ta'amun ya'kuluhu zu kabinin ila ma warahu ibtu Bilal. Manzon Allah ya ce an taɓa samun lokaci wanda za a jera kwanaki da ni da Bilal ba mu da abin da za mu ci wanda ya wuce girman abin da Bilal zai sa a hammatan shi. Wato ɗan ƙanƙani, abincin da manzon Allah zai ci ma babu. Daga shi sai Bilal, ana ta gwagwarmayar da'awa. Ya ce an taɓa samu wannan lokaci, amma cikin hikimar Allah manzon Allah bai gaza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da hukuncin Allah har dai aka kawo ga nasara. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ibadiyal ladina amanu, Ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'atun, ƙasa ta mai faɗi ne, fa'i ya fa'buduna, ni dai ni za ku bauta ma. Saboda ka karkace an takura maka a zaman garin nan. To zaman garin nan kaɗai, garin nan kaɗai ne na Allah? Allah ya ce duniyar gaba ɗaya tashi ne. Ni dai ina so ka bauta min, idan zaman garin ya gagara, a je inda za a bauta min, in ji Allah. Saboda ka yi sa ka yi hijira ibada ne. Wannan ya zo cikin tafsirin Ibn Kasir, ayar da ta zo a Suratul Ankabut, aya ta 56, yana cewa wa hadha khitabun liman lam tumakkinhu ibadatuhu ta'ala wahdahu fi ardihi. Ka kasa bautar Allah a wurin da kake zama, li'izaihi fi Allah, saboda mutane na cutar da wanda yake irin wannan addinin. Me ya kamata? An yuhajir anha, ka bar wannan garin, ila baladin ma, ka koma wani gari, yuqaddiru annahu fihi aslamu qalban, ka koma wajen da zaka fi samun nutsuwa, zaka fi samun kuɓuta, ka fi samun damar bautan Allah. Amma ka yadda ka zauna inda ake hana ka ibada, idan mala'ika ya zo karɓar ranka, baka da excuse, baka da wani uzuri da zaka mama Allah. Da zaran ka ce wa mala'ika ban samu damar yin addini a nan ba don ana cutar da mu, mala'ika zai ce, ah, to ƙasar Allah ai tana da faɗi, me hana ka bar garin? Saboda haka yasa aka samu hadisin manzon Allah, albiladu biladullah wal ibadu ibadullah, fa haythu ma asabta khairan fa aqim. Ƙasa ta Allah ce, bayan Allah ne, duk inda ya dace maka je ka zauna, in ji manzon Allah. Duk inda ya dace maka ka je ka zauna. Hadisin isnadinsa yana da rauni, amma malamai suna kafa hujja da shi saboda dacewarsa da wasu ayoyin Alkur'ani, kamar Ibn Kasir, malamin tafsiri ne, amma ya kawo hadisin nan inda yake fassara aya ta 56 ta Suratul Ankabut. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ka bi tarihi zaka ga su mutanen farko, idan yanayi ya gagara zama a gari yanda mutum zai samu bautar Allah, to nan take mutum sai ya bar wuri. Wannan shine abin da addini ya karanta, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hazm a littafin Al-Muhalla. A littafin Al-Muhalla Ibn Hazm ya yi magana, yana mujalla na 12 shafin 125. Akwai wani malami daga cikin malaman farko da ake kiransa Muhammad bin Muslim bin Shihab, shi ake ce ma al-Imam Zuhri, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Zuhri ya dan samu gardama da ƙanin shugaban ƙasa a wannan lokaci. A wannan lokaci shugaban ƙasa, wato shugaban musulman duniya, shine Hisham bin Abdul Malik. Hisham bin Abdul Malik shine shugaba na 10 daga cikin jerin shugabannin Banu Umayya, shine na 10. Ya yi mulki hijira na da shekara 105 zuwa hijira ta 125. To a lokacin da yake mulki ya rubuta wasiya, ya ce idan ya mutu ƙaninsa ne zai yi mulkin, shine Alwalid bin Yazid. Alwalid bin Yazid. To shi kuma wannan ƙanin na mai mulkin sai ya samu gardama da wannan malami. Al'imamu Zuhuri babban malami ne a duk duniya a wannan lokaci, duniya ta san shi, ya shahara. Da aka samu saɓani a tsakanin al'imamu Zuhuri da ƙanin mai mulki, kuma wanda ake ganin yana jiran gado, saboda mai mulki na mutuwa shi zai hau. To sai shi wannan ƙanin mai mulkin Alwalid bin Yazid ya ce ma al'imamu Zuhuri, na yi maka alkawari, na yi maka alkawari idan na karɓi mulki sai na zub da jininka. Shi ƙanin mai mulkin mai alkawarin jiran gado wanda shine zai karɓi mulki idan wannan ya mutu. Al'imamu Zuhuri ya ce shi kuma matuƙar wannan mai mulkin ya mutu, da zaran ya mutu zai bar ƙasan, zai bar ƙasan, ko da ƙasan daular Rumawa ne zai koma, wato ko da daular kafirai ce. Tunda idan wannan ƙanin mai mulkin Alwalid bin Yazid ya karɓi mulki, ya yi alkawarin zai kashe shi. Kaga idan ya karɓi mulki duk duniya, duk inda musulmin duniya suke suna ƙarƙashinsa. Saboda haka idan al'imamu Zuhuri ya ce ya gudu ya koma wani yankin ƙasa, ai inda na musulmai ne yana ƙarƙashin Yazid bin Yana ƙarƙashin Alwalid bin Yazid. Saboda haka bai tsira ba. Shine yasa al-Imam Zuhri ya ce, to ni kuwa idan har ka karɓi mulki, zan yi ƙaura, zan yi hijira in bar ƙasar musulmai in koma daular Rumawa. Saboda ya san cewa ai wannan mai mulkin bayi da iko a daular Rumawa. Shine al-Imam Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla yake cewa ai idan ya zama hatta a tsakanin musulmai an samu masu mulki waɗanda za su gallaza wa mutum inda ba yadda za a yi, ka yi hijira ka koma wani gari face ka tarar da wannan fitina, ba laifi ba ne don ka yi ƙaura ka koma ƙasar kafirai, ka koma ƙasar kafirai domin tsira da addininka. To kaga kenan babu zaɓi. Don haka yasa idan ka dubi tarihin annabawan Allah zaka ga dukan annabawa irin wannan abin ya faru da su. Allah maɗaukaki ya ce walamma tawajjaha tilqa Madyan.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Annabi Musa alaihi salam labari na zuwa gare shi cewa ana mitin za a kashe shi, an ba shi shawara, fakhruj minha inni laka minan nasihin, ka bar ƙasa, ka bar gari. Saboda haka Annabi Musa ya tabbata wannan shawara ta ƙwarai ce. Nan take Annabi Musa ya bar gari. Fa kharaja minha, nan take Annabi Musa ya bar ƙasar Masar. Da ya bar ƙasar Masar fa sai ya zaɓi inda za shi, ina ne ya kamata ya je, shine birnin Madiyana. Madiyana ɗin nan za ka ɗauka kamar wato haka kawai Annabi Musa ya kama hanyar? La, ba haka kawai ba ne. Ai a baya Allah ya ce mana ya ba mu Annabi Musa ilimi da hukunci. Annabi Musa yana da ilimi, saboda haka ya san zuriyar Banu Isra'ila gaba ɗaya. Ya karanta cewa daga cikin yaran Annabi Ibrahim akwai yaro mai suna Madiyana. Wannan yaron shi ya kafa birnin Madiyan. Wannan yaron shi ya kafa birnin Madiyan. Don haka birnin na zuriyar Banu Isra'ila ne. Zuriyar Banu Isra'il, yaran Annabi Ibrahim, ba ma jikokin Annabi Yaqub ba. Saboda daga cikin Annabi Ibrahim, yaran da Annabi Ibrahim ya haifa, Annabi Ibrahim ya haifa Annabi Ishaq, Annabi Ismail, to ba su kaɗai ba ne yaransa, akwai Madiyan. Wannan Madiyan ɗin ana danganta birnin Madiyana gare shi. Saboda haka Annabi Musa sai ya doshi wannan birni. Saboda me? Saboda birni ne wanda akwai, ana ganin an kafa shi ne, wato waɗanda suka kafa shi zuriya ɗaya ne da shi Annabi Musa alaihi salam, banu, wato kusan a ce suna da dangantaka da Banu Isra'il. To lokacin da Annabi Musa lamma tawajjaha tilqa'a Madiyan, a lokacin da ya fuskanci nahiyar Madiyana, nahiyar Madiyana, ashe kaga ya san inda za shi, Allah ya karantar da shi. In ka dubi littafan tarihi zaka ji an ce an turo mala'ika ya kama hannunsa, wannan duk ba bayanin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Musa ya fuskanci nahiyar Madiyana. Babu shakka Annabi Musa yana tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala, sai ya ce, asa rabbi, ina fatar Allah mahalicci na, an yahdiyani sawa as-sabil, zai shiryar da ni madaidaiciyar hanya. Annabi Musa ya ce, to na dai karanta birnin Madiyana ga hanya, ina fatar Allah zai daidaita ni ya zama to ban yi kuskuren hanya ba. Addu'a abu ne wanda yake muhimmi gare ka, ko da za ka yi tambaya, ko da kana tafiya za ka yi tambaya in ma ka ɓace, amma babban wanda ya kamata ya zama jagoranka shine Allah. Annabi Musa alaihi salam ya kawo al'amarin Allah a farko, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa wannan hijira ta Annabi Musa awwalu ibtila'i min Allah azza wa jalla li Musa alaihi salam. Farkon bala'i, farkon jarabawan da Allah zai yi ma Annabi Musa kenan, saboda Allah yana jarabta bayinsa. To wannan ita ce jarabawa ta farko wanda aka yi ma Annabi Musa alaihi salam, wanda ya zo ta bayanin Abdullah ibn Abbas. Babu shakka jarabawa ce, saboda tafiya yankin azaba ne, in ji manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Tafiya yankin azaba ne, bare kuma mutumin da ya hijira. Wato al-Imam Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki a littafin Ahkamul Qur'an, mujallar na farko, shafi na 612, ya yi magana game da hijira, ya ce ita hijira.
Tanqasimu ila salasati aqsami. Hijira kashi shida ne. Hijira kashi shida ne. Yace hijira ta farko, al-khuruj min daril harbi ila daril islam, ka bar ƙasan kafirci ka koma ƙasan musulunci. Wanda shine abin da ya faru ga manzon Allah. Annabi ya bar Makka a lokacin ƙasa ce ta kafirci, ya koma Madina, ƙasa ce ta musulunci. To a zamanin annabi kanat fardan fi ayyamin nabi, dole ne in ka musulunta sai ka bar garin da kake, sai ka dawo Madina a zamanin annabi. Wa hadhihi al-hijra, wannan hijira idan ka musulunta ka bar zama da kafirai ka koma wajen musulmai, farilla ce har yanzu har tashin kiyama. Saboda ka inda zaka tafi wani ƙauye a samu wani kafiri ya musulunta, bai kamata ka bar ƙauyen ka ce to ka bashi musulunci sai ya zauna kuma a wannan ƙauyen ba. La, idan ya zauna a wannan ƙauyen to baya za a ci. Saboda haka sai ka ce dole sai ka yi ƙaura ka koma cikin musulmai. Don haka Ibn al-Arabi ya ce wannan hijira ɗin, hadhihi al-hijratu baqiyatun mafruḍa ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashin kiyama. Idan kafiri ya musulunta bai kamata a bari ya ci gaba da zama da kafirai ba, sai a ce ka yi hijira ka koma gefen musulmai, saboda nan ne za ka samu taimakon Allah. Hijira na biyu, al-khuruj min ardil bid'a. Ibn al-Arabi ya ce ka bar ƙasan da ake bid'a. Idan bid'a ta yi yawa a gari baka da uzuri, sai ka ce a barin zauna, ba daidai ba ne. Ibn al-Qasim yake ba da labarin al-Imamu Malik, Allah ya masa rahma. Al-Imamu Malik ya ce la yahillu li ahadin an yuqima bi baladin subba fiha salafu. Abinda al-Imamu Malik ya ce, idan kana zama a gari sai zama a garin nan zagin sahabbai ba komi ba ne, ko a zagi malaman sunna ba komi ba ne. Idan irin wannan gari yana da wannan siffa, al-Imamu Malik ya ce to zama a garin haramu ne gare ka. Shine sai ya ce wa hadha sahihun, inji Ibn al-Arabi, hadha sahihun, fa innal munkara idza lam yuqdar ala taghyirihi nuzila an. Domin in ka dubi Alqur'ani, abinda Allah ya gaya mana, idan baka iya gyara to mafi dacewa ka bar inda ake barna. Idan ba za ka iya hana barnan ba, to zamanka da masu barna haramun ne. Wanda ya zo cikin bayanin Allah a Suratul An'ami aya ta 68, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairihi. Me Allah ya ce? Wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi zalimin. Ko da mantuwa kai daga baya sai ka tuna cewa wannan majalisi ana zagin sahabban manzon Allah, to wannan majalisi idan ka tuna sai Allah ya ce to haramun ne ka zauna da azzalumai. Na uku, al-khuruj an ardin galaba alaiha al-haram. Al-Imam al-Qurtubi ya ce hijira ta uku, kayi kaura ka bar garin da haram ya rinjaya. Ba wai bid'a ba, haram ta yi ƙarfi a garin. Don akwai garuruwan da zaka ga zina ba komai bace, kowa a garin an san mazinaci ne kuma suna jin daɗin zama haka. Saboda ka rana na faɗuwa, wannan ya nemi matar wannan, wannan ya nemi matar wannan. Nas'alullah salamata wal afiya. Duk inda barna ta yi rinjaye, idan haram ta yi rinjaye a guri, haramun ne ka zauna a wannan gurin, kai ƙaura. Wannan hijirar in ka yi ta kana samun lada a wajen Allah. Fardun ala kulli muslim, farilla ce wannan hijira, ka bar garin da haram ya rinjaya zuwa ga wurin da haram bai rinjaya ba. Yace hijira ta huɗu, alfiraru min al-izayati fil badani, ka guji gari saboda kana tsoron za a cutar da lafiyanka, za a cutar da lafiyanka, ka bar wannan gari. Don akwai waɗanda ke ganin wai in kai wannan hijira ka yi laifi. La, ba haka ba ne. Idan ya zama a gari akwai 'yan ta'adda za su cutar da lafiyarka, ba yanda za ka yi ka kare lafiyarka sai ka bar wannan gari, barin garin daidai ne gare ka. Zalika fadlun min Allah azza wa jalla. Wannan wata falala ce ta Allah, Allah ya yi sauƙinta ga musulmai. Fa idza khashiya mar'u ala nafsihi fi mawdi'in, kana zama a wani guri sai zama kana fargaban za a kawo maka hari a wannan gurin, ko za a kawo ma dukiyarka hari, ko za a kawo ma iyalinka hari. Faqad azina Allah subhanahu lahu fil khuruji anhu. Allah ya maka izini kai kaura ka bar wannan garin.
Allah ya maka izini. Yalla dai abin da al-Imam Shaukani ya faɗa a cikin littafin As-Sailul Jarrar, ya ce ana duba matsayinka kai da zaka bar wannan gari wanda azzalumai suke ƙoƙarin mamayarsa. Yace ana duba matsayinka kai da zaka bar garin. Shin zamanka a garin zai zama taimako ga musulman gurin, ko kuwa ka an yakuna lahu madkhalun fi ba'd al-amri bil ma'ruf? Kamar misali kai kana da shugabanci, misali kai sarkin wurin ne ma, kaga kai ke da ba da ikon jama'a kawunan su su haɗu a yanda za a yi a magance wannan ta'addanci. To idan shugaban gari ya gudu, to kaga babu shakka ya kashe gari. Saboda haka Limamu Shaukani ce ana la'akari da matsayinka a wannan gari, idan malami ne kai, idan mai hali ne wanda kake ganin zamanka zai fi taimakawa, ko da malami ne. Ya ce au fi ta'limihi ma'alim alkhairi bi haisu yakunu rajihan ala hijranihi. Mai yiwuwa kai malamin inda ka yi haƙurin zama a wannan gari kana ta karantarwa, ba mamaki ilimin da kake yaɗawa ya rinjayi fasadin da ke wannan gari. To idan akwai wannan maslaha ɗin, ya ce ri'ayatul li hadhihi maslaha ar-rajiha a nan, li'anna hadhihi maslaha al-khassa lahu bil hijra, saboda mutane suna zuwa garin suna kawo hari, babu shakka in ka bar garin maslaha ce da ta shafi kanka, amma barin ka garin zai iya zama mafsada bin nisbati ila al-maslahati al-marjuwa bi tarkil hijra. Inda za ka bar wannan hijira, to zai fi zama taimako ga mutanen da ke zama a wannan gari da kuma gewayensa, saboda za ka ƙarfafa musu ta inda za a yi faɗa da wannan ta'addanci ko zalunci har ma a ci galaba. To amma asali Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka ka bar gari da kake tsoron za a cutar da kai. Wannan hijirar ita ce Annabi Musa alaihi salam yayi. Annabi Musa ya bar Masar, hijirar da yayi ba irin ta manzon Allah ba ce.
Sallallahu alaihi.
Hijirar da manzon Allah ya yi, ya bar ƙasan kafirci ne ya koma ina? Ƙasan musulunci. Ala yaƙinin, ba wai shakka ba ne. Don haka tun kafin annabi ya hijira ya bar Madina, ya bar Makka, ya riga ya yi zama da mutanen Madina, sun yi alkawari za su karɓi mutane, za su ba shi haɗin kai, za su ba shi masauki, za su ba shi kariya. Sun yi wannan alkawari, shi yasa ake kiransu al'ansar. Kaga manzon Allah tun kafin ya bar Makka ya san zai koma ƙasar musulunci ne. Amma Annabi Musa fa ya bar Misra, inda zai tafi ba shi da tabbas a kan shi. Ya dai san zai tafi Madiyana, ya zaɓi gari wanda yake gani shine mafi kusa, mafi kusa ta sashin tsaron addinin Allah, saboda gari ne wanda sunan ɗan annabin Allah ne, shine Madiyan, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Birnin Madiyan yana ƙasan Saudiya har yanzu, yana ƙarƙashin gwamnatin Tabuk. Wannan Madiyan yana nan babu shakka har yanzu, illa dai an canza suna, ba da hakan ya shahara ba. Ya ce asa an rabbi an ya hadiyani sawa as-sabil. Annabi Musa ya ce ina fatar Allah zai shiryar da ni hanya madaidaiciya. Wannan kalma da Annabi Musa ya faɗa, in ka dubi tarihin Annabi Ibrahim zaka ga shi ma ya faɗi irinta. Wato annabawa halinsu ɗaya ne. Wallahi in kana duba tarihin annabawa da labarinsu zaka ga halayensu iri ɗaya ne. Annabi Musa ya bar Misra, ya ce asa rabbi an ya hadiyani sawa asabil. Annabi Ibrahim fa, kakan Annabi Musa kenan. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma abin da ya faru da shi kenan. Annabi Ibrahim yana ƙasar Iraq, kafirai sun ƙi yarda da addininsa, sun cutar da shi, amma haɗa wuta aka jefa Annabi Ibrahim. To kaga Annabi Ibrahim shi ma sai ya hijira, hijira irin ta Annabi Musa. Annabi Ibrahim ya yi hijira wanda bayanin hijirarsa ya zo a suratu Safati aya ta 99. Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdin. Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Zan tafi ga Allah, Allah zai shirye da ni hanya, Allah zai zaba min inda zani. Kaga shi ma Annabi Musa abin da ya faɗa kenan, asa rabbi an yahdiyani sawa, asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Ina fatan Allah zai shirye da ni hanya madaidaiciya, yanda Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma yayi.
Wannan ya gwada cewa annabawa halinsu guda ne, kamar yadda Allah ya umarni ga Annabi Muhammad ya riƙa koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka shi ma Annabi Musa alaihi salam, haka shi ma Annabi Musa alaihi salam ya karanta, saboda haka yake koyi da kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai hijira ta ƙarshe, alfiraru khawful izayati fil mali, ka bar gari saboda tsoron za a taba dukiyarka ba lafiyanka ba, shi ma halal ne a sunnar Manzon Allah. Waɗannan nau'ukan hijira guda shida, duk nau'in hijira guda da ka bi ka dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdi. A wata ayar a suratul Ankabut aya ta 26, wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Annabi Ibrahim ya ce ni mai ƙaura ne zuwa ga Allah mahalicci na, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne, saboda ka ba abin da ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.